Shugaban kwamitin yaɗa labarai na Majalisar Dokokin Jihar Kaduna kuma ɗan majalisa mai wakiltar Jaba, Honorable Harry Mara, a wata hira da ya yi da manema labarai ya shaidawa Dimokuraɗiyya TV cewa suna majalisar ne domin al'umma, za su yi aiki tuƙuru don ganin sun biya wa al'ummar jihar Kaduna bukatunsu. Ga abin da yake cewa.
Jihar nan ba za ta iya komai ba ba kuɗi ko? So budgeting is one of the mu a house is one of the major functions namu a majalisa. Dalili shine ya shafi duk abin da aka kai an kawo a nan take. So muna jira executive su kawo mana bill mu duba. A game da pension da na faɗa, in Allah ya sa yarda, shekaru 2 da suka wuce ba a sa komai ma pension ba da gratuity. Ba mu san dalili ba, amma in Allah ya sa da wannan karo in ba su sa ba za su mai da shi sai sun sa. So muna ɗan aika musu sako ne san da cewa mun ji kukan jama'a kuma muna so mu musu abin da ya kamata.
Honorable Mara ya ƙara da cewa mun tafi hutu ne don samun daman matsalolin al'ummar da muke wakilta, kuma mun dawo da ƙarfinmu, za mu yi mai yiwuwa da kuma aiki tuƙuru don ciyar da Kaduna gaba. Ga abin da yake cewa.
Kwanakin baya da aka list na commissioners a Kaduna State, akwai wanda ba mu screen na shi ba, mutane ba su sani ba. Ba za mu fita muna gyara duniya ai ba mu screen na ba don dalilai kaza kaza, ba za mu yi ba, domin ku yan fara zaɓen ku so ku ji kenan. To ka san ina da kyau tana rufa wa juna asiri. Mu ba rubber stamp ba ne. Mutane suna tunani kamar in kai dan majalisa ne ka zo kana zagin gwamnati kana fada, a ba nan take ba. We are collaborators to ensure smooth delivery of service. In ya kawo na confrontation, we will be confrontational. In ya kawo na ba da goyon baya, za mu ba da goyon baya. Amma in babu dalilin confrontation, dalilin mai namu confrontation? In kana ba matarka kuɗin cefane, ai ba faɗa. So the His Excellency Uba Sani has set a pace to carry everybody along. So mu namu za mu ba shi goyon baya, inda ya kuskure za mu gaya mishi.
Honorable Harry Mara ya ƙara jaddada ƙudurinsu na kawo ci gaba a jihar Kaduna, har ma ya ƙara da cewa su ba 'yan amshin shata ba ne. Masu iya magana na cewa sabo da gwani jari. Ƙarshen rahoton kenan. Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.